Ci gaba da wannan ziyarar aiki kuma, Firaminista ya yi wata ganawa a yau ɗin nan da wakilin Bankin Duniya zamnanne a nan Nijar, wanda suka tattauna dangance da inda aka kwana game da hulɗar da take tsakanin Nijar da kuma Bankin Duniya. Shi dai wannan wakili ya bayyana cewa hulɗar tana nan daram, kuma Nijar tana ci gaba da lunka ƙoƙari domin bi sau da ƙafa tsare-tsare daban-daban da kuma wato ayyuka na karuwar al'umma waɗanda suke gudanarwa kafaɗa da kafaɗa da Bankin Duniya. Ya ce ba shakka ko a wannan karo Bankin Duniya za ta ci gaba da dafa ma Nijar domin wato ci gaban ƙasa da kuma ci gaban al'umma. Bayan wannan ganawar ne tawagar ta Firaminista ta yi tsinke zuwa cibiyar wato Bankin Duniya da take birnin na Washington. A can ɗin an yi wani zama tsakanin tawagar Nijar da kuma ta Bankin Duniya, zama wanda ya mai da hankali wajen bitar tsare-tsare daban-daban na ayyuka waɗanda Bankin Duniya take dafa ma Nijar a cikinsu. Hasali ma inda aka yi bayani a game da tsarin da Nijar ta riga ta gabatar ma Bankin Duniya ɗin domin samun goyon bayanta saboda kyautata wato halin rayuwar al'umma da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A nan ne wakilan na Bankin Duniya, bayan sun yi bitar takardun Nijar ɗaya bayan ɗaya, suka bayyana cewa takardun sun yi kyau sosai. Bayan haka kuma sun gano cewa daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma da kuma ta Tsakiya, Nijar ita ce lambuwan wajen wato bi sau da kafa tsare-tsare na Bankin Duniya. Alƙawulan da duk ta ɗoka ta cika su, nauyin da ke kanta kuma ta sabke, in ji wannan babbar wakiliyar ta Bankin Duniya a jawabin da ta yi. Daga nasa ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi bayani a game da halin da ake ciki yanzu a Nijar, inda ya ce sanane ga kowa, abu ne wanda ya yaɗu a duniya cewa al'ummar Nijar tun a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da ta gabata suka tashi tsaye tsayin daka domin kwato cikakken 'yancinsu da kuma tabbatar da martabar ƙasarsu a fuskar duniya. Ya ce dangance da haka, tahiya na tahiya, yau kusan shekara 2 kenan ake wannan gugurmaya. Shi yasa a kwanakin baya, in ji firaminista, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya kira taro na shawara ta ƙasa, wanda a sakamakonsa wakilai na al'umma ga baki ɗaya suka ƙara ɗaukaka darajar shugaban ƙasa, inda ya koma ya samu gala ta babban janar na wato rundunonin sojoji na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Sannan kuma aka ƙara aka bashi wa'adi na shekaru 5 wanda ake iya wato lunkawa a gaba idan buƙata haka ta taso, saboda jagoranci da kuma kawo gyara a cikin wannan tahiya ta Nijar domin gina Nijar sabuwa. Firaminista ya ce dukkanin waɗannan tsare-tsare da ake yi tare da ban hannun 'yan ƙasa da kuma amincewarsu ga baki ɗaya abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce Bankin Duniya ta yi la'akari da su kuma ta dafa ma Nijar a cikin wannan sabuwar tahiya tata. Dangance da haka, ya ce yana jinjina ma wannan kyakkyawar hulɗa da take tsakanin Bankin Duniya da kuma Nijar. Bayan haka ne aka gabatar masu waɗannan wakilai na wannan zaure ire-iren furoje-furoje da kuma ayyuka waɗanda Nijar take buƙatar Bankin Duniya ta tallafa mata a ciki a samu a gudanar da su domin ci gaban ƙasa da kuma na al'umma. Kama daga furojen da suka shahi harakokin ruwa, samar da ruwa da tsafta ga al'umma da makamashi mai sauƙi, bunƙasa noma, bunƙasa kiyo, kyautata wato tsarin karatun boko da kuma girka tsari datacce wanda zai taimakawa wajen ci gaban al'umma da kuma raya manya-manyan birane da ma kariyar yanayi, gandun daji da dai sauransu. Bayan an kammala wannan taron ne firaminista da tawagarsa suka isa a cibiyar wato gungun nan mai suna Afirka na Biyu. Gungun Afirka na Biyu wani gungu ne da yake wato fafatakar samar da wutar lantarki a cikin ƙasashen nahiyar Afirka ko kuma makamashi wanda zai taimaka wajen bunƙasa wato tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka ta hanyar gine-ginen kamfanoni da kuma sauransu. A nan wurin zaman taron da aka yi tare da firaminista da tawagarsa ya ba da damar a samu a zakulo dukkanin hanyoyi daban-daban waɗanda Nijar take buƙatar ganin cewa an mai da hankali a kansu kacokam domin a samu makamashi mai kyau, mai arha, kuma ya wadaci al'ummar Nijar baki ɗaya saboda bunƙasa kamfanoni da masana'antu na ƙasa domin su kawo tasu gudunmuwa a cikin sha'anin tattalin arzikin ƙasa. Wakilan wannan zaure na gungun Afirka ta Biyu su ma sun ɗauki alƙawulla da dama waɗanda ke ƙara tabbatar da cewa gwamnatin Nijar a ƙarƙashin jagorancin mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine za ta hidda sohe a wuta a cikin wannan tahiya, kuma za ta ba da mamaki sosai dangance da tsare-tsaren da ta zo da su da kuma irin yadda ta samu karbuwa ga Bankin Duniya domin ci gaba da wannan hulɗa mai kyau wacce ba shakka Za ta taimaka ma Nijar wajen cin gaban kanta da kanta da kuma cin gashin kanta da tabbatar da martabarta a fuskar duniya da kuma wato kyautata halin rayuwar al'umma ga baki ɗaya. A ci gaba da labaran, mu dawo a nan.